Adam Ashaka ya nemi afuwar Sheikh Daurawa akan zagin da ya masa. An gwabza gagarumin yaƙi a Katsina tsakanin sojoji da 'yan ta'adda. Fitaccen malamin nan kuma soja, wato Sheikh Adam Ashaka, ya nemi afuwar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa akan zaginsa da kuma cin mutuncin da ya masa.
Sanan waye ne Sheikh Aminu Daurawa? Who is Daurawa? Waye ne Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa? Waye Daurawa? Almajiri ne fa kai. Kai almajiri ne. Islam ne ya dora ta akan wannan kujerar da kake, albarkacin musulunci kake ci. Darajar Islam kake ci a wannan kujerar da kake.
To ka zo an ce maka ba a ganin malam a Hizba sai ka yi booking. Sai ka je ka yi booking. Tunda ka'ida kenan. Ba wanda ya san ka, ni ban san ka ba, su ba su san ka ba, kuma ka ce musu kai soja ne, kuma ga wani ya zo mana da bindiga cikin ofis. Ya za su baka ka shigo? Saboda ba ma ni wanda ya gaya min, saboda sun san ma ba za ma a yarda ya shigo ba. Kuma ba su kana ta hayaniya, kana nuna kai wani ne, to ya za su yadda ka shiga wajen ka shiga musu ofis? Ba wanda zai yadda ka shiga. Kuma ni ba za su gaya min don sun san ba haka ake ba, takarda ake kawo min ta visit in sa hannu. Kuma shine ka'ida, din da ka tarar da ka'ida. Amma wanda ya same ni a nan, duk nan da kuka shigo da takarda kuka shigo nan, makaranta ce. In mutum ya same ni a Daru Suna, wani ma kana tafiya zai zo ce malam, baka hannu a shafa a tafa. Amma in ka zo gurin aiki, dole kuma abu ka'ida aiki, abu ka'ida aiki. In ba za ka ba, sai kai tafiyar ka. To ka zo kai ta hayaniya, kai ta hayaniya, ga ka'ida an gaya maka, kuma ka je ka faɗi maganganu. Wannan maganganu ne wanda suka shafe ni, wanda na bashi da Allah. Amma waɗanda suka shafi aikin da'awa, to an maka bayani ga yadda abin yake. Dalilin da yasa aka sa wannan ka'ida don mu tsare aikin ne, mu mutunta aikin ko mu yi wa aikin tsari.
Ina ba wa malam haƙuri da duk masoyin malam da ba su ji daɗin abin da na faɗa ba game da wannan kalamen, amma dai na gaya muku dalilin da yasa na faɗi wa'annan maganganun, saboda 'yan ƙauyen nan na musu alƙawari zan zo in ga Malam Aminu Daurawa, kowa ya ji a bidiyo nan, kuma a ce na yi kwana 6 a Kano ban samu ganin malam ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ɓata mini na faɗi wannan maganganun. Amma ina ba wa malam haƙuri, Allah ya huci zuciyar shi da shi da masoyin shi da mabiyan shi gaba ɗaya akan kalamen da na yi akan malam.
To a ƙarshe dai Sheikh Adam Ashaka ya fito a cikin yanayi na nadama da ƙasƙantar da kai, ya nemi afuwar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa akan munanan kalamai da zagi da cin mutuncin da ya masa. Shi dai Sheikh Adam Ashaka, kamar yadda aka sani, soja ne shi, wato ɗaya daga cikin sojojin Najeriya, sannan kuma malamin addini ne shi mai wa'azi da kuma da'awa, wato aikin kiran mutane waɗanda ba musulmai ba zuwa ga addinin musulunci. Wanda Adam Ashaka ya daɗe sosai akan wannan aikin nasa na da'awa, kuma ya musuluntar da mutane da dama, maguzawa da kiristoci. To Adam Ashaka dai wata buƙata ta kawo shi jihar Kano, inda ya zo ganin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wato shugaban hukumar Hisba na Kano, wanda a ƙoƙarinsa na ganin Sheikh Daurawan ne aka yi masa abubuwan da bai ji daɗi ba, har ta kai Adam Ashaka ya fusata ya furta munanan kalamai akan Sheikh Daurawa. Ga dai yadda a taƙaice Adam Ashaka ya ba da labarin zuwansa jihar Kano da kuma abin da ya faru tsakaninsa da Sheikh Daurawa.
Na shigo Kano kwana na 4 wai ban ga Sheikh Aminu Daurawa ba, kuma an gaya mar ba an gaya mar ba. Ranar da muka je, na je ranar Alhamis, na shigo Kano ran Laraba, muka je ofis ɗin shi ranar Alhamis, aka ce min baya zuwa ofis daga Litinin, Talata, he Laraba. Muka jira ranar Litinin, aka ce min ranar yana signing file bai cika sauraron baki ba. Na dawo ranar Talata, aka ce ƙarfe 3 yake zuwa ofis. Ƙarfe 3 muka zo, tun ƙarfe 4 Sheikh Daura yana cikin ofis. Na kira Sheikh Albani Yobe, ya kira shi a waya bai ɗauka bai bar magana a wasu, sannan kuma ya ga mai abun da ya kawo ni. We follow the proper channel of communication, jama'a. Muka je muka samu wanda daga cikin shugabannin Hisba, ya je hada mu da sakatare nashi. Sakatare nashi ya ce min ya san da zuwan ka, nace no, gashi gashi gashi, amma ka gaya masa ni ne wanda Sheikh Albani Yobe mar magana, ka ce mar suna na Adamu Ashaka, ni soja ne. Nace musu ni soja ne, ga aiki Katsina. Sannan abun da ya kawo ni maza ne ta addini, gashi gashi, na musu bayani. Sakataren nan ya shiga ofis ɗin Daurawa ya same shi, wallahi da ya fito ya ce min wai waɗanda suka min hanya na zo nan wai in je in taho da su. Kuma kun zo ne abun takaici a gaba na ba, he mata su zo su, wallahi akwai matan da suke zuwa su shiga ofis ko permission ba sa karɓa. Ba ya ce Man kana fi qalbihi misqalu zarratin min kibr, idan kana da girman kai kwatan kwacin kwayan zarra, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ka shiga aljanna ba.
To Adam Ashaka dai ya kira Sheikh Daurawa da mai girman kai, har ma ya kawo wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda annabi yake cewa duk mai girman kai daidai da ƙwayar zarra ba zai shiga aljanna ba. Akwai wani abu da ya faru da Sheikh Daurawa, wannan ne babban abin da yasa yake taka tsantsan idan baƙi za su je gurinsa, musamman ma Adam Ashaka da ya ce shi soja ne, kuma kowa dai ya san yadda ƙasar nan ta lalace. Don haka dai bari ku ji abin da yasa Sheikh Daurawa yake taka tsantsan, yake kula sosai da sosai akan masu kai masa ziyara, wato masu zuwa gurinsa a ofis.
Akwai lokacin da ana yin magariba sai kawai wani ya faɗo ya ce malam zan gani. Kafin a nema masa izini ya faɗo ofis ɗina, ashe pistol ne a hannunsa. Duk ƙwayoyin hizban da muke tare su sun sa abin da ya faru a lokacin. Sai ce malam ba zuwa ne in kashe ka ba, kakka ji tsoro, zuwa ne in maka gargaɗi. Yan hizbar ku gaba ɗaya duk wanda ya ƙara shiga harkar mu ko ya faɗi inda muke ko yayi kaza ko yayi kaza, kai za mu zo mu kashe. Yanzu an ce in zo maka gargaɗi ne. Kaji ko? Nace naji. Ya ce ka a sake, ka a sake, nace insha Allah. Sai ɗan hizba wannan ya kallo wannan ya kallo wannan. Haka ɗan Boko Haram ne ce to wallahi malam kafin mu ce ma izini kawai ya faɗo. Nace to yanzu abin da zani, Allah ya taimake mu. Kun ga yadda nake zaune a ofis ɗin da ya harba shi kenan dai a ce an kashe kwamanda akan kujerarsa.
To wannan kenan. A wani labarin kuma an gwabza gagarumin yaƙi a Katsina tsakanin 'yan ta'adda da sojoji, wanda aka daɗe ana harbe-harbe, aka kai ruwa rana, aka kashe 'yan ta'adda da dama, aka kuma kama wasu. Dakarun sojin Najeriya ɓangaren rundunar Operation Forest Yaƙi, wato waɗanda ake kiransu OPFY, sun gwabza gagarumin yaƙi tsakaninsu da wasu hatsabiban 'yan ta'adda a jihar Katsina. Masanin harkokin tsaro wanda ya shahara a arewacin Najeriya, wato Zagazola Makama, shi ne ya bayyana wannan labarin inda ya wallafa akan shafinsa na X, wato Twitter, inda Zagazola Makama ya ce a wannan turnuƙo faɗan ibilisai da aka sha tsakanin sojojin Najeriya da 'yan ta'adda, an kashe 'yan ta'adda da dama, an kuma ƙwace makamansu. Wata majiya daga ɓangaren sojin Najeriya ta bayyana cewa dakarun sun fara farmaki ne daga ƙauyen Bini da ke cikin yankin HAR, sannan suka wuce ta Landal, daga Landal kuma suka wuce ta Akuza har suka isa yankin Wutsiya, wanda a nan gurin ne suka ci karo da 'yan ta'adda a wani sansani da ake kira Soja Camp, wanda kuma a nan take ba ɓata lokaci aka fara ɓarin wuta. A wannan artabu da aka sha ne dakarun sojin Najeriya suka yi fata-fata da 'yan ta'adda, suka aika wasu da dama zuwa lahira, inda sauran 'yan ta'addan kuma ganin an kashe 'yan uwansu suka ce kafa mai na ci ban baki ba, wato suka tsere, wanda kusan gaba ɗayansu sun tsere ne da raunuka a jikinsu. Bayan an gama fatattakar 'yan ta'addan, dakarun sojin Najeriya sun samu bindigogi da sauran makamai a sansanin 'yan ta'addan. Sai dai a rahoton da muka samu, ba mu samu labarin cewa akwai mutanen da aka yi garkuwa da su a sansanin ba. Wato dakarun sojin Najeriya ba su samu wasu mutane da aka yi garkuwa da su a gurin ba.